Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana dara ga dare yayi, yanzu ma wannan wuta da muka yi labarinta a baya, wato wutar Amurka wacce wutar daji ce, ta ƙara ɓallewa a yankin California, inda a yanzu haka Amurka an tashi da jiragen yaƙi da jiragen helicopter da kuma jirage da ake ce da su firefighters, ma'ana jiragen da suke amfani da sinadarai domin yaƙar wato wuta ko kuma gobara. Ana nan ana aiki dai domin ƙoƙarin daƙile ta, kuma muna ta addu'a wannan wuta Allah ya ƙara ci gaba da hura ta, ta ci gaba da mamayar wato ƙasashe da kuma taɓarɓara tattalin arzikinsu, ta yadda wannan ƙarfi zai yi rauni, yadda ba za a iya ɗaukar ta'addanci da kuma ɗaukar jinayen al'ummar Annabi ba, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah mun gode maka.
A'a, aiko ya kamata in je Ɗan Kasuwa Bookshop in siyo littafin yaran nan. Amma a ina Ɗan Kasuwa Bookshop ɗin yake ne? Hajiya ta?
Ɗan Kasuwa Bookshop yana nan a shago mai lamba na 8 da na 9 da ke Alkairat Plaza, kusa da Rijiyar Lemo, daura da Police Station na Fagge Local Government, Kano.
To, ni da nake ɗan Ladi na CD, yaushe zan tafi har Fagge Local Government domin siyan littafin yara?
Kwantar da hankalinka, Abban Haidar. Ɗan Kasuwa Bookshop suna iya sadar da kai da littafinsu da zarar ka siya a duk inda kake a faɗin jihar Kano ba tare da ko sisin kwabo ba. Haka zalika za su aika maka kayanka da zarar ka siya a duk inda kake a faɗin Najeriya. Abin da kawai za ka yi, ka rubuta list of books ɗinka da kake buƙata. Za ka same su da sauƙi da kuma rahusa. Kai dai kawai abin da za ka yi, ciro wayarka ka danna lambar su kamar haka: 09067733048 ko kuma 08121616646.
Ɗan Kasuwa Bookshop, ga sauƙi ga tarairayar abokan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jaridar Jerusalem Post ta rawaito cewa Prime Minister Netanyahu ya ƙara gabatar da wani bayani ranar Juma'a nan da ta gabata, inda yake cewa overthrowing him will cause the collapse of the global right wings, wato kawar da shi daga kan mulki ko kuma korarsa daga kan mulki, kamar yadda 'yan adawa da kuma 'yan zanga-zanga suke ta ƙoƙari da matsin lamba akan cewa sai ya bar gwamnati, sai ya bar mulki, inda yake cewa kawar da shi daga kan mulki zai haifar wa da duniya kamar zabtarewa, ko kuma wato wani ɓangare na duniya zai samu gagarumar matsala, kamar fuka-fukan duniya ba za su yi aiki, musamman hannunta na dama ko fuka-fukinta na dama zai zama ba zai aiki ba. Yana nufin dai wata mummunan matsala da kuma tashin hankali zai iya samun duniya yayin da ya kasance babu shi. Wannan al'amura ne da suke zuwa daidai lokacin da matsin lamba ya yi masa yawa, da zanga-zanga ta yi mai yawa, da tuhume-tuhume da ake a kansa da shi da matarsa akan maganar cin rashawa da cin hanci da abubuwa da yawa da suka yi mai yawa, wanda ake ta ƙoƙarin a sauke shi daga kan mulki, kuma ya ba su wannan amsa.